Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 51. Haka nan ta ci ta maƙoshi ta kuma kasa cin abincin. Har cikin ranta murna ce take yi da farin cikin ganin shi, haka nan ma yasa ta ci ta ƙoshi. Murmushi take ta sake yi, ta ɗauki spoon ta fara sha a hankali, duk idan za ta ɗago kai sai sun haɗa ido. Tas ya cinye abin da ta haɗa masa ɗin. Ita ma haka, hakan ya sa kuma ta tashi a hankali. Ta zo ta gaban shi ta kwashi, sannan kuma ta wuce kicin ta ajiye ta fito. Hanyar ƙofa ta yi ba tare da ta ma kalle shi ba, ta ce, "I want to go and change," a Granny side, sannan kuma ta buɗe ƙofar za ta fita. Murya can ƙasa ya ce, "Joel." Juyowa ta yi ta kalle shi, yanda kuma ya narkar mata da ido ne yasa da sauri ta ɗauke kanta. Ya ce, "Get ready ki fito, I'm taking you out. Za mu je sallar Juma'a ne, daga nan za mu fita." Sai sa kai kawai ta fice abinta ta flat ɗin Granny. Sai da kuma ta kai sai kuma ta ji tana kunyar shiga, tunawa da ta yi ta baro gyalenta a can. "Wai waye ya tsaya min gaban ƙofar ɗaki ne?" Granny ne take faɗi da yake kuma ta faɗi da yake kuma ƙofan a buɗe yake. A hankali ta ɗaga labulen ta shiga, kanta a ƙasa. Daga Granny sai Mom a falo, shi Dad ya yi ficewar shi ma. Ganin wucewa ɗaki za ta yi duk ma a kunyace ta ya sanya Granny ɗin ta ce, "Ina kika baro mijin naki?" Kasa juyowa ta ce, "Yana falon, Mom." Taɓa baki Granny ɗin ta ganin kuma ta kasa kallon su ta ce, "Je je ɗaki na, akwai maganin da na haɗa miki yana kan drawer ya tsimu. Yanzu ki ɗauka ki sha, kin ji ko?" Gyaɗa mata kai ta yi za ta wuce. Mom ɗin ta ce, "Zara, mijinki na da kyau wallahi, gashi ɗan gayu, ki riƙe abinki da kyau. Allah ne ya share miki hawaye." Granny kin ga yadda kuma yake kallon ta kuwa, kamar zai haɗiye ta a gabanmu kuwa. Da gudu Fatima ta yi ciki, daga Granny ɗin Mom ɗin suka kwashe da dariya. Granny ta ce, "Ai in dai aka ce miki mutum ba Bahaushe ba ne, bai rabe ni fa, ba su da kunya. Ga su da kuma son matansu. A gaban kowa ma za su nuna su fa suna son matan nasu. Akwai wata ƙawata lokacin ita ma Bayarabiya ta Bayarabe ne ta aura. Zo ki ga yanda." Mom ta ce, "Dole ma Fatima ta dage ta ajiye kunyan nan, Granny." Granny ta ce, "Tuni ma." Daga nan suka ci gaba da hirarsu sai da ta shanye maganin ta sannan ta wuce ɗakinta ta buɗe ta fita shiga. Zama ta yi akan gado baki ɗaya ta ma rasa me za ta yi tunani kuma, sai kuma ta yi murmushi. Everything looks so strange. Tobi, Tobi sa Prince Aromo shine wai yau ta gani wai a gidansu a kuma Abuja, shine kuma wai mijinta. This is so strange. Rufe fuskar ta tai sai kuma ta saki murmushi sosai, sai kawai ta faɗa gadon tare da lumshe idanunta tana wuntsula kafa ga baki ɗayan kamshin shi ta ji tana yi. Tunawa da ta yi ne ya ce he want to kiss her yasa ta kalli idanunta gam, ta kulle idanunta gam tana kuma murmushi har da ɗaukar filo ta rungume tana juye-juye. Is this what love is? Ta tambayi kanta, don wallahi she is damned happy. Wani irin farin ciki ne da kuma shauƙi take ji yau ɗin nan na daban da ba za ta kuma iya tuna when last a rayuwarta ta yi kalan wannan farin cikin ba. Sake juyi ta yi kawai sai jin ta ta yi a ƙasa. Allah ya sanya ma akwai kafet da ta bugu. Da sauri ta tashi tana turo bakinta ta kalli gadon ta ce, "Ka faɗo da ni ko? Sai na faɗa ma Tobi my house." Sai kuma ta kasa ƙarasa faɗin, kunya ce ta kama ta. Ta wani irin kama ta, ta juya kuma ta wuce bayi da sauri. Kaya ta cire tana bin ko ina na jikinta da kallo. An ce idan an yi aure miji na ganin komi na jikinki, ta yaya kuma za ta bari Tobi ya ganta haka tsirara? Lalle ma. Ta faɗi haka ne tana hararan mirror ɗin, sannan ta wuce tana ƙoƙarin fara wanka. Ta tuna Granny ta ce mata duk ranar Friday ta dinga shaving. Duk da dai babu wani gashi, amma kuma sai da ta yi shaving ko ina da shaving cream ɗinta, sannan ta yi lafiyayyen wanka. Ta fito ɗaure da towel ɗinta. Zama ta yi ta shafa mai, sannan kuma ta rambaɗa kwalli a idanunta da ke kuma ƙara mata wani irin mahaukacin kyau. Sannan ta shafa white man baki da ya hasko a ɗaɗɗin lips, pink lips ɗinta. Sannan ta shirya ta saka wani irin black abaya kafin ta ƙara komawa ta zauna ta tsaga tulin gashin kanta da ke nan a gyare biyu, sannan kuma ta yi packing ɗin shi da kyau. Da ƙyar ya wani irin kwanta mata, ta yi donut da kuma jelan gashin da ya sanya kuma ta yi wani irin kyau. Ta ɗau gyalen doguwar rigar nata kenan da za ta yafa, ta ji kuma muryar Tobi da su Granny a falo. Yana tambayar Granny, "Where is my wife?"
Baki ta taushe cike da mugun jin kunya, tana kuma, wai shi wannan wani iri ne shi, ba zai ma ce ina Zara ba. Turo baki ta ta ɗauki gyalen ta yafa a kanta a hankali, sannan ta ɗauki wani kuma peach LV bag da kuma peach takalminta ta saka, combination ɗin ya ba da kala. Sannan ta feffesa turare, ta buɗe ƙofa ta fito. Kanta a tsaye ta shigo falon. Zaune ta gan shi kusa da Granny yana mata fira kamar ya sami kakan shi. Yana ganin ta kawai ɗago kan shi yana binta da kallo, ya ce, "Just look at my wife, Granny. Mom, look at her." Hararar shi Granny ɗin ta ce, "Kaga, ɗauke ta ku tafi, sai kun dawo. Kuma ku dawo da wuri." Murmushi ya tashi yana kallon ta. Ɗaura fuska ta yi kanta a ƙasa, a hankali ta ce, "Granny, Mom, sai mun dawo. A dawo lafiya, Zara." Yana ƙoƙarin kama mata hannu ta ƙi, hakan ya sa ya bar ta suka wuce suka fita suka yi wajen motar shi. Gani ta an buɗe mota an fito, wani security agent yana kuma sanye ne da suit da baƙin glasses akan idanun shi. Hakan ya sa ta buɗe idanuwanta. Dan dariya Tobi ya ce, "Don't mind that." Ya ce, Ban san wai ko ina a Abuja ba. Shine ya haɗa ni da direba da kuma bodyguard." Yayi magana yana nuna mata ta shiga. Shiga bayan ta yi a hankali, ta matsa mashi, shi ma ya shige, sannan security ya rufe door ɗin. Ya zagaya ta ɗayan ɓangaren da ba direba da na direban ba. Direban kuma ya gaida su cike da kuma girmamawa suka tafi. Hannun shi ya miƙa ya ɗauki nata ya haɗa su tare, sannan kuma ya kalli direban ya ce, "Take us to mosque. Mu yi first Juma'at prayer ɗinmu tare as a couple." Ya magana ne yana mai da idanun shi kanta, aiko ta ɗauke kai tana kuma gimtse murmushin da take ji. Abuja Central Mosque ya kai su, suka sauko yana riƙe da ita kamar za a ƙwace mai ita, sai da ya kai ta har hanyar da za ta bi ta shiga side ɗin mata da direban ya nuna musu, sannan kuma ya kalli fuskarta. Ita ma don kallon shi ɗin ta sai kuma ta sauke kai, ganin ya mata wani kalan fuska da ke sa heart ɗinta na rising. A hankali ya ce, "Pray for us." Da sauri ta kalle shi ta ɗan kuma turo baki, haka yasa ya ce, "Yes, pray. Allah ya ƙara miki sona, ki so ni kamar yanda nake son ki, saboda na san inda a ce za ki so ni kwatankwacin yanda nake son ki, da na fi kowane namiji sa'a." Murguɗa mai baki ta yi a ranta kuma ta ce, "Baka san yadda nake jin ka a raina ba ne." Tobi murya can ƙasa ya ɗan kalli gefen su, ganin babu kowa ya ce, "Pray bayan our first love making. Immediately bayan mun haɗu, you should carry my baby." Da wani irin sauri ta fisge hannunta ta kuma ta juya da gudunta ta cikin masallacin. Shi kuma ya yi dariya ya juya yana murmushi. Ya koma side ɗin maza yana mamaki me ya sanya take kunya haka. Ko haka 'yan arewa suke? But mata a Lagos ba su da kunya. They can even ask you for ka kwanta da su. Kuma he loves yanda take kunya, is freaking turning him nuts, and he promises to be so naughty to her just for reaction ɗinta, which is a killer. Ko da suka fito daga masallacin, kasa shiga motar yayi ganin bai ganta ba. Gana ana ta tafiya bata ya sanya kuma ya hanyar side ɗin matan. Sai ga ta ta fito, ba mata lura da shi ɗin ba. Ta tsuguna ta juyar da takalminta da aka kife su, sannan aka saka white leg ɗinta. Sannan ta saka white leg ɗinta da ya bi da kallo. Sannan jin kuma kamar ana kallon ta yasa ta ɗago kanta, haɗa ido suka yi. Da sauri ta ɗauke kai ganin irin wani irin kallon da yake mata ne. Sannan ta fara tafiya a hankali har ta ƙaraso inda yake. Hannu ya miƙa mata a hankali ba tare da ya yi magana ba. Hakan ya sa ta kalli hannun, sai kuma ta kalli fuskar shi, kafin kuma a hankali ta saka hannunta cikin nashi. Suka yi wajen motar, bodyguard zai buɗe masu ya hana shi, ya sa hannun shi da kanshi ya buɗe marfin motar ta shiga, sannan ya shiga. Hannunta na kan nashi, cikin wani irin kalar lazy voice ya ce, "Let's go to Mango." Sannan ya juya ya kalle ta, ga baki ɗayan kanta na glass, tana kallon titi tana murmushi. Wayanta da ke wurin shi ne ya ringing, haka ya sa daga ita har shi ɗin suka kalli wayan, an yi kuma saving number da Abdul class rep. Ɗaukan wayan yayi ya miƙa mata, karɓa ta a hankali ta yi picking, ta kai akan kunnenta. Class rep ɗin ya ce, "Hello Zara, yau ban ganki a aji ba, lafiya?" A hankali ta ce, "Na je gida ne." "To don't miss tomorrow test fa. 2 hours zai yi using One hour text, one hour lecture. Gyaɗa mai kai ta yi, ta ce, "To." Ya ce, "To shi kenan, sai an jima, a gaida mutanen gidan." A hankali ta ce, "Za su ji." Sannan ya katse wayan. Ta juyo ta kalle shi, ganin ita yake kallo din yasa a hankali ta ji gabanta ya faɗi. A hankali ta ce masa, "Is our class prefect. He called to ask me ya sanya ban zo school ba, and he told me za mu yi test gobe." Yanda kuma take magana, kawai da bakinta yake kallo. He can't wait. Okay, he can't wait. Ya kama these lips din, wallahi sai ya canja musu kala. Dan kankance idanun shi ya ce, "Don't worry, I understand." Ya matsa hannunta da ke cikin nashi har kuma suka kai wajen parking aka yi da kanshi ya fito. Ya zagayo ɓangaren ta, ya buɗe mata ƙofar tare da miƙo mata hannu. Suka shiga ciki. Shagon phones ne ya shiga, ya juya ya kalle ta ya ce, "Kina da system?" Girgiza mai kai ta yi, ya ce, "A'a." "A ina kike typing project ɗinki?" A hankali ta ce, "School Cafe." Yana riƙe da hannun nata har a lokacin ya saya mata MacBook, iPhone 12 da one watch da kuma earphones. Duk sai kallon shi dai take. Ya biya kuɗin tas, sannan kuma ya bada wayanta da babu wani abin kirki ciki banda kuma note da kayan school. Ya ce a maida abubuwan ciki zuwa new phone ɗin. Tas aka maida masa, aka maida cikin 'yan mintoci, sannan kuma aka ba su bodyguard ne ya karɓi ledan, ya ce musu ya ci ya wuce. Ya kai mota ya kuma ja ta suka shiga wani gold store. Ya kalle ta ya ce, "Pick anything you want, wife." Da sauri ta kalle shi, kujera ya nema ya zauna, ya ce, "Go." Wucewa ta yi kamar yadda ya umarce ta ɗin. Madam ɗin shagon na nuna mata latest collection. Ita bata san ba ta son sarƙa ya cika mata wuya, hakan kuma yasa ta nemo simple design na set sarƙa da kuma 'yan kunni, sai kuma zobe mai kyau da awarwaro, sannan ta ce ya isa. Biya ya yi, sannan suka fito. Wani shagon undies da kuma lingerie ya kuma hango, hannunta ya riƙe suka shiga shagon. Shagon babu komi na Najeriya ɗin a ciki. Haɗaɗɗun panties da kuma lingerie irin na celebrities ne a shagon. Kujera ya sa aka bashi ya zauna, sannan kuma ya kalle ta ya ce, "Shop jewel." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina da sufa." Wani irin ɓata rai yayi ya ce, "Start." Wucewa ta sai kawai ta kuma wuce wajen normal bra da pant, ba na irin 'yan iskan nan ba according to her. Jewel ta ji ya kira ta daidai za ta fara ɗauka, sannan ya nuna mata a ɓangaren bra na irin 'yan iskan nan wanda kusan duka cibalanke a waje yake. "Pick from this category." Ba ƙaramin kunya ta ji ba, ga kuma shagon da mutane, shi ko a jikinsa ma inda ya nuna mata ta zo ɗin, amma kuma ta kasa taɓa komai. Hakan ya sa ya tashi ya zo ya tsaya kusa da ita ya ce, "What is your bra size?" Ɗauke kai ta yi da kuma sauri ta kalli wani waje. Hakan ya sa ya yi murmushi ya ce, "You better tell me, in ba haka ba kam I will so kiss you here in front of everyone. Remember, you are my wife." Da sauri ta kalle ta kuma fuska kamar za ta yi kuka tana turo mashi baki. Shi ma turo mata bakin ya ce, "Tell me or I go I do it." Murya can ƙasa ta ce, "42B." Ɗan zaro ido yana kallon ta ya ce, "Oh my God, they must be so big." Kunyar da ta ji ya sanya kuma ta juya za ta tafi, da sauri ya kamo hannunta yana dariya. Ya yi picking ɗin mad bra of that side yana kuma sawa a cart, sannan kuma ya ce, "But I did not lie now. I'm a lucky man. My wife is Bobby." Da wani irin sauri ta shige jikin shi, ta kafa fuskarta a jikin shi kamar za ta nutse ciki. Cak ya tsaya da abin da yake, sannan kuma ya kai bakin shi kan kunnenta ya ce, "I will so suck them." Idan kuma na kama su. Da wani irin sauri ta sake shi, wannan karan ta fita ta yi da gudunta. Bodyguard ɗin shi ya kalla ya yi mai alamu ya bi ta. Shi kuma ya ci gaba da kwasan mata mad panties da bra. Ya je ɓangaren Nigeria ɗin ya kuma ji dan mata suma, sannan kuma ya biya kuɗin komai ya fito. Bodyguard ɗin ya zo ya karɓa ya sa a mota, sannan ya shiga baya yana kallon ta ganin ta ƙi kallon nasa. Hannun shi ya miƙa zai kuma karɓe nata, ta maƙe sai kafaɗanta ta ce, okay, ta maƙe kafaɗanta ta ce, "Let's go home. Kaga is 5 yanzu, ban yi karatu ba." Tana da ta da mota ɗin aka sai da kuma suka tsaya a wani masallaci suka yi sallar la'asar, sannan suka fito wani supermarket ɗin suka je yama gidan siyayya sosai, sannan suka wuce gida lokacin around 6.
Parking suka yi a tsakar gida, sai da su bodyguard ɗin suka tafi sannan ya juyo ta kalle shi, shi ma ita ɗin yake kallo. Ɗauke kai ta yi ta ce, "Please, those things, just keep them with you. Ban so su Granny su gani." Fes ya gane maganar bra take nufi. Shi dama ko bata ma faɗi ba gidan shi zai wuce da su, amma sai ya fuske ya ce, "Which things?" Kallon fuskar shi ta ganin kuma bai gane ba yasa ta sake ɗauke kanta ta ce, "Those bra." Ta yi magana a wawware. A hankali ya ce, Ina zan kai su? Ai naki ne. I don't have bums da zan sa mawa now. Even if I have cubilanke, they are not as big as yours, so sun mini yawa." Rintsa idanunta ta yi gam, mutumin nan fa na sa ta jin kunya. Buɗe ƙofa ta ta fito da saurinta, shi ma ya fito ɗin. Ya buɗe baya ya ɗauki ledar bra ɗin ya maida cikin mota sannan ya wuce. Sannan ya ce su kawo sauran kayan ciki. Ya wuce side ɗin Granny, Granny ɗin kaɗai a falo ce. Haka ya sa cike da murna ya zauna kusa da ita ya ce mata, "Granny, we are back." To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina